Bayan labaran duniya za a ji bayanin bayan taron Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya kan matsin rayuwa da ke ƙasar.
Shugaban ƙasa ya ba da amincewarsa kan a fitar da kuɗi naira biliyan 155 domin sayan kayan abinci tare da raba shi ga mabukata a ƙasa baki ɗaya.
Za kuma mu kawo maku tsaraba daga zauren Carnegie Africa Forum, zauren tattaunawa kan muhimman al'amuran Afirka wanda ya zama a nan birnin Washington DC. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Tubalin Tsaro wanda Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, inda yau shirin ke tafa da cikakken bayani kan kamun 'yan fashin da suka kashe wani tsohon janar ɗin Najeriya. Da yake yau Juma'a ce, za mu ba ku dama ku bayyana ra'ayoyinku kan maudu'in da mai magana zai zaɓa da kansa. Lambar da za a kira dai ita ce 202-980-6850. To kafin nan dai ga Aisha Mu'azu da labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun faɗa yau Juma'a cewa suna kai wasu hare-haren sama a arewacin Gaza, inda suka yi nasarar kashe mayaƙan Hamas da dama a yankin inda ta ayyana da cibiyar ayyukan ƙungiyar Hamas wanda suka tarwatsa tun watannin baya. Hare-haren na Shuja'iyya da ke gabar birnin Gaza ya ritsa da mutane da dama, kamar yadda shaidun gani da ido da ma'aikatan lafiya suka faɗa jiya Alhamis sa'ad da aka fara kai hare-haren. Sake dawo da kai hare-hare a arewacin Gaza ya biyo bayan wasu kalaman da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi a ranar Lahadi, inda yake cewa sun fara kammala zazzafan yaƙi bayan kwashe watanni 9 ana gwabza faɗa. Magoya bayan Joe Biden sun buƙaci ganinsa cikin kuzari da ƙarfin jiki a wurin muhawara a wannan makon domin kawar da shakkun kan lafiyar jiki da ta kwakwalwar ɗan takara na jam'iyyar Democrat mai shekaru 81. Sai dai kuma Biden bai kai ga cika musu wannan burin nasu a wurin muhawarar da ta gudana jiya Alhamis ba. Bayan tsawon mintuna 90 da aka kwashe ana tafka muhawarar, masu ƙaunar ɗan takarar jam'iyyar ta Democrats da jigajigan 'yan jam'iyyar da ɗaiɗaikun masu zaɓe sun yi ƙasa a gwiwa akan yiwuwar iya doke abokin karawar shi Donald Trump. Sun bayyana gazawar shi a wurin muhawarar, inda ya ta samun tuntuɓen harshe da tsinkewar magana da ma yanayin yadda yake magana mai wuyar fahimta. A bayyane da ɓoye 'yan Democrat suna ɗaura ayar tambaya akan ko akwai buƙatar jam'iyyar ta sauya ɗan takara. La'akari da rashin wadatattun na'urorin kare kansu daga hare-haren saman Rasha, Ukraine tana ƙoƙarin matsawa abokan ƙawancenta da su hana zirga-zirgar jiragen sama a yammacin ƙasar ta hanyar girke na'urorin kariya ta sama a makwabtanta Poland da Romania, kamar yadda jami'ai suka faɗa wa AFP. Kiev tana so ta samar da amintaccen sararin samaniya a yammacin Ukraine, inda za su iya kare kamfanoni, na'urorin samar da makamashi da fararen hula daga hare-haren sake wato daga hare-haren da Rasha ta kaddamar cikin watanni bayan nan. Wannan dan wani dan majalisa, Oleksiy Goncharenko, ya ce, "Ban san dalilin da ya sa NATO ba ta samar da na'urar kare hare-haren sama samfurin Patriot a yankin kan iyakarmu da Poland ba," wato yana nufin na'urar kare hare-haren sama kirar Amurka.
To Aisha Mu'azu aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya ta yi wani babban taro a Abuja ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya da kansa Bola Ahmad Tinubu da gwamnonin jihohi da wasu ministoci, inda ta amince ta gabatar da tsarin wani shirin kai ɗauki ma jama'a da ke fama da matsin rayuwa da kuma gabatar da ayyukan gina ƙasa na dubban miliyoyin nairori, irinsa na farko a tarihin ƙasar. Bayan taron, wakilin Muryar Amurka a fadar shugaban Najeriya Umar Faruk Musa Ya nemi ƙarin haske daga wurin jami'in yada labarai a fadar gwamnati, Abdulaziz Abdulaziz, wanda ya ce.
Shugaban ƙasa ya ba da amincewarsa kan a fitar da kuɗi naira biliyan 155 domin sayan kayan abinci tare da raba shi ga mabukata a ƙasa baki ɗaya. Hakanan kuma ya yi umarnin bawa kowace jiha kuɗi naira biliyan 10 domin su samar da motoci masu amfani da iskar gas, da kuma zai taimaka wajen ƙara rage farashin kayayyaki da a yanzu ake fuskanta wannan tsadar kayayyakin musu.
Dangane da muhimman ayyukan da ƙasa ke buƙata kuma ayyuka kamar gine-ginen hanyoyi, jiragen ƙasa ko jiragen sama ko tashoshin ruwa, an yi tsari akan wannan?
To, su ɗin ma an tattauna a kansu da aka amince da cewa akwai hanyoyi kimanin guda biyu waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci wanda suka ratsa ƙasa, wanda shugaban ƙasa ya ba da umarnin a yi su, musamman hanyar nan da ta tashi daga Sokoto zuwa Badagry a Lagos. Sannan akwai hanyar jirgin ƙasa guda biyu.
To amma duka waɗannan muhimman ayyuka da kuma ƙudurori, ina kuɗin da za a samu a yi su, ganin cewa kusan kullum ba su suka ƙara ciwo su ake yi wa Najeriya?
To, babban abin ɗin ba jin bashi ba ne illa, babban abun shine mene za a yi da bashi in ma an ci.
Jami'in yada labarai a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya kenan, Abdulaziz Abdulaziz, a tattaunawa da na yi da shi bayan da aka kammala wannan taron koli na Majalisar Tattalin Arziki ta Najeriya. To amma a waje ɗaya, Farfesa Usman Yusuf, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, shina ganin cewa ba lallai ne waɗannan su biya bukatun talaka na Najeriya a yanzu ba, wanda ke fama da yunwa da talauci da rashin abun yi.
Eh, na gani na karanta, amma kamar yadda Hausa suka ce, mu mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. An daɗe ana wannan cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, shiru. Ko Babban Bankin Duniya ya gama wannan gwamnatin ya ce ku bar cewa za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Abubuwa nawa suka ce za su yi, amma ba abin da suka yi. To haka ake. Na ga kuɗin da suke son su kashe, tiriliyola da yawa. Duk abubuwan nan da na gani, ni ban ga guda ɗaya ba wanda zai amfani talaka.
Amma an ce kamar tallafin abinci da abubuwa da na more rayuwa yana cikin abubuwan da aka ba gwamnoni kuɗi za su yi don taimakawa kowace jiha ko?
Kwarai, sai ka tambaya ka ji wanda aka ba su me suka yi. Wato duk wani wanda ya ce wai zai miƙa ma gwamnoni kuɗi su yi ma jama'a aiki, ya saki hanya.
Farfesa Usman Yusuf kenan, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. 'Yan Najeriya a yanzu sun sa ido su ga yadda wannan tsari wanda zai ci makudan kuɗaɗe a Najeriya zai taimaka wa rayuwarsu nan take.
A gaida Umar, yanzu kuma bari mu dawo nan Amurka, inda zauren Carnegie African Forum, zauren tattaunawa kan muhimman al'amuran Afirka, ya shirya wani taro a birnin Washington DC kan rawar da Afirka ke takawa a harkokin ƙasa da ƙasa na bai ɗaya. Abokiyar aikinmu Aisha Mu'azu ta halarci taron, kuma ga abin da ta haɗa mana.
An bayyana mahimmancin haɗin kan ƙasashen nahiyar Afirka a yadda suke mu'amala da ƙasashen yamma, musamman ma a ɓangaren cin moriyar alaƙar dangantakar da ke tsakanin ƙasashen yamman don ci gaban nahiyar Afirka, wato AGOA. An yi wannan bayani ne yayin wani taron da cibiyar Carnegie Endowment for Peace ta shirya jiya Alhamis a birnin Washington DC. Taron Carnegie Africa Forum ya haɗa kan masu ruwa da tsaki da ke gudanar da ayyuka a ɓangaren ci gaban Afirka a fannoni daban-daban, inda aka gabatar da muhawarori da zaman tattaunawa. Mai sharhi akan al'amuran dokoki kuma makirkirin wata fasahar zamani, Bright Simmons kenan yake cewa.
There is a certain view that there is a new Cold War emerging where the world is divided into hemispheres and blocks, and Africa is caught between these hemispheres and blocks.
Wasu sun yi amanna cewa akwai wani rikici da ke ruruwa a duniya wanda ya kasa kan manyan ƙasashen duniya, kuma Afirka ta kasance tsakiyar ƙasashen, yayin da Rasha take iko da wani sashi, haka nan ita ma China, sai kuma Turai da Amurka su ma suna iko da wani sashi.
Some led by the Russians, the Chinese, the Europeans, and of course Americans. Now, the question that some analysts have is whether or not Africa can remain neutral and be successful using neutrality as our strategy.
Ayar tambayar da wasu masharhanta suka dora a kan Afirka ita ce ko Afirka za ta ci gaba da zama 'yar ba ruwana sannan ta yi nasarar amfana da wannan matsaya tata. Duk waɗannan na daga cikin abubuwan da aka yi muhawara a kansu.
My general position is that neutrality is not by itself a virtue.
A ra'ayina, zama 'yar ba ruwana ka iya tasiri har idan ƙasashen Afirka sun iya yin nazari akan ƙasashen da suka cancanta su kulla alaka da su.
Find your interest well enough, then sometimes you are able to determine who else in the world aligns.
Mai kula da al'amuran kimiyyar zamani a cibiyar ta Carnegie Endowment, Jane Munga, Ta ce manufar wannan taro ita ce samar da wata ƙofar da za ta ba da damar yin nazari akan mahimman batutuwan da suka shafi ci gaban Afirka.
And we are really happy to be here and to see this conversation that is focused on Africa, because we need more focused conversations from the African continent in Washington, D.C.
Mun yi farin ciki da wannan taron irin shi na farko da muka kira, la'akari da irin tattaunawar da ya gudana. Muna da buƙatar a riƙa samun irin wannan tattaunawar mai ma'ana akai-akai a Afirka, a Washington da ma faɗin duniya baki ɗaya.
and globally. So like the first session, we had ambassadors who have been involved in U.S. policy. They are representing the interests of their countries here in the U.S.
Zaman tattaunawa farko da aka yi da jakadun ƙasashen Afirka waɗanda suka fahimci dokokin Amurka sannan suke kare muradun ƙasashensu a nan Amurka.
So we want to get that awareness and the vibrant conversation on how the U.S. can better engage with Africa and also how African countries can better engage with the U.S. But the objective, the general objective of this is to ensure that we have an African-centric conversation in issues that matter, the U.S.
Hikimar ita ce don a samu fahimta ta yadda Amurka za ta kyautata cuɗanyarta da ƙasashen Afirka da kuma yadda su ma ƙasashen na Afirka za su kyautata cuɗanyarsu da ƙasashen yamma a ɓangaren abubuwan da suka shafi diplomasiya, fasahar zamani da sauran abubuwan da ke da tasiri a batun sauyin yanayi da ƙirƙirarriyar fasahar AI, batun siyasar duniya da yadda take sauya al'amuran ƙasashen Afirka da kuma yadda Afirka take sauya siyasar duniya.
diplomacy, on technology, and other issues that are shaping, like climate change. But we're also looking at the geopolitics. How is the geopolitics of the world shaping? How is Africa reshaping geopolitics? It's no longer that we're being shaped, but we're also shaping this. So to bring that preeminent role of Africa, we can lead the global conversations.
A ɓangaren ƙirƙirarriyar fasahar AI wanda ake yayi yanzu a duniya, 'yan asalin ƙasashen Afirka suna taka muhimmiyar rawa a ƙasashen ƙetare ta yadda suke samar da kuɗaɗen shiga ga nahiyar. Jakadiyar Tarayyar Ƙasashen Afirka a Washington DC, Hilda Suka-Mafudze, ta ce suna aiki domin ganin cewa ƙasashen yamma sun kyautata mu'amalarsu da ƙasashen nahiyar Afirka cikin daraja da mutuntawa.
If the research is saying in every four people, there will be one African, and not only an African, but a young African. Their skill sets that we are looking at, that these have to be empowered with, nurtured in as they grow, for them to feed the world in critical jobs that have to be done in the world. We will see our children who will not leave the continent. The greener pastures are going to be in Africa. It's my wish if the world should view Africa as the frontier.
Wannan shine karin farko da cibiyar Carnegie Endowment for Peace ta shirya irin wannan taron, wanda ya samu halarcin tsohon mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo, jakadu daga ƙasashen nahiyar Afirka, shugabannin kamfanonin fasaha, shugabannin kamfanonin lafiya da makamantansu. Aisha Mu'azu, Muryar Amurka.
To a gaida Aisha da rahoton taron Carnegie African Forum da aka yi a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu tare yankin babban birnin tarayyar Najeriya, inda rundunar 'yan sandan birnin ta cafke wasu gungun 'yan fashi da makami da suka halaka wani babban janaral a rundunar sojan Najeriya. Shirin da ni Hassan Maina Kaina zan jagoranta. Toma Dalla. Rundunar 'yan sandan yankin babban birnin tarayyar Najeriya ta sami nasarar cafke 'yan fashin nan da suka halaka wani janaral mai ritaya a rundunar sojan Najeriya, General Uwem Harold Udokwere. Mai magana da yawun 'yan sandan Abuja, Sufritandar 'yan sanda Josephine Ade ta mana ƙarin bayani.
To yau dai da commissioner na 'yan sanda jihar Abuja, CP Igwe Bennett Igwe PSC MNI, ya fare da mutanen nan, ya kira 'yan jarida sun ji daga bakinsu yadda suka aikata wannan ayyukan nan da suka aikata wannan laifin da suka kashe wannan army general retired ɗin.
Kawo yanzu mutane nawa ne kuka kama kenan? Kamar me da me kuka samu a hannun waɗannan 'yan fashi da makami?
Eh, mun same su wannan guda hudun nan, mun same su da wukan da suka cake shi general din da kuma wayan general din mun same su da shi. To suka a cikin jawabinsu sun ce da suka je wurin, shi general din yana da bindiga. To yana faman ya sa bullet ɗin, bai sa mai kyau ba. Shi ɗayan yana cikin su ɗayan ya ce wai shi ya cake shi da wuka a hannun shi da mun bindigan ya faɗi, sai ya faɗi, sai shi wanda ake ce masa Alhaji, shine shugabansu, Alhaji Bello, shi ya ɗauki bindigan sai ya harbi shi general ɗin da shi.
To suka haura saman gidan janara din cikin ɗaki, kuma suka je suka dudduba, sun samu wani bindigan. To a taƙaice dai bindigogi guda biyu a hannun shi wannan Alhaji Bello, da muna so mu sa fuskan shi a nan 'yan jarida su circulating nashi, ga ko za mu samu mu kama shi, da ya san an kama yaran shi ya gudu.
Sufritandan 'yan sanda Josephine Adeh, kakakin 'yan sandan yankin babban birnin tarayyar Najeriya. Wannan kuma ɗaya daga cikin 'yan fashi da makamin ne da suka kashe wannan general ɗin.
Sunana Ibrahim Rabiu.
Me kai aka kawo kana?
Mun je yawon robali ne. Mun je robali ne.
Wa kuka kashe ne?
Wannan ne ya kashe mutum. Janar ya kashe. Janara ya kashe.
Wasu ne suka tura ku ku kashe wannan general ɗin? Ko ka dai kun yi abin ne don raɗin kanku?
Gaskiya sata muka je, ba wai tura mu akai ba.
Kamar abokina, ta yaya kuka kashe shi general ɗin?
To, mu mun shiga mun buɗe ƙofar gidansa, sai kukin da bindiga zai harbi, sai na tsuguna. To tsuguna wadda zan yi bai harbin ba, kawai sai na tura shi sai da bindigar. Da yadda bindigar suna ƙoƙarin za su ɗauka, sai wannan yake kafa ma wuƙa a baya. Na ce ka bari, kakka buga ma wuƙa a baya, tun da dai an karɓi bindiga ka ƙyale shi, ai tsoho ne, ba abin da zai iya yi. To shi kuma wannan sai ya dinga kafa ma wuƙa a baya, dinga kafa ma wuƙa a baya har sai da ya mutu.
Tun da har kun iya karɓe bindigar da ke hannunsa, to menene kuma yasa kuka kashe shi?
Ba ni na kashe shi ba, ni na sake shi a hannu ne. Na buga masa a hannu.
Kai ka kashe shi mana.
Alka.
Kai ka kashe shi.
Ba na kashe shi ba goshi.
Kai ka kashe shi.
To, mun kashe shi, kana yi ko?
Kai ka kashe shi.
Mun kashe shi saboda wannan bindiga. Saboda ya daga bindiga zai harbi wannan. Shi kuma wannan ya sunkuya. Bindigan tana hannunsa, ana bawa da ya ƙasa za a ɗauka ta fara ƙasa. Ni kuma shi sa na buga masa wuƙa a hannu.
A waɗanne wurare kuke fashi da makami kafin a kama ku kawo yanzu?
Ni gaskiya sai suka tambaye su. Ni wannan shine na farko wanda Allah ne ya zo ɗauke ni har cikin ɗaki na, Allah ya zo ɗauke ni.
Menene sunanka?
Na fi Jamilu. Na fi Jamilu.
Waɗanda kenan ake zargi da halaka General Odokwere. To ko mai masana tsaro ke cewa kan irin wannan kazar-kazar na 'yan sandan birnin Abuja? Kwamishinan 'yan sanda mai ritaya Rabiu Ladodo masanin tsaro ne da kuma ya taɓa aiki a rundunar 'yan sandan birnin Abuja.
Wannan hoɓɓasa da 'yan sandan birnin tarayya suka yi. Ita birnin tarayya kama abin nan ne da ake cewa fuskar gida ita ke gaya maka yadda cikin gidan yake. Ma'ana, in aka inganta tsaro a Abuja, to wani na waje zai ga a ai duk Najeriya an inganta tsaro. Saboda haka wannan hoɓɓasan gaskiya abin yabawa ne sosai. Na san Abuja sarai, na yi muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda na FCT Command. Kuma shi wannan kwamishina na yanzu na san kwazansa Igwe, na san shi sarai kuma na san zai iya. To sai dai Abuja ɗin nan tana buƙatar wani abu da ake ce ma damben kuturu. Wato damben kuturu shine naci. Zaka ji Bahaushe ya ce naci damben kuturu. Lokacin da ina Abuja kwamishinan 'yan sandanmu a lokacin Bala Ciroma, ni kuma ina 2IC ɗinsa. To a wannan lokaci damben kuturu muke ma Abuja, naci. Wanda ya san Bala Ciroma ya san shi da naci akan operation. In an yi abu an nasara, ba za a zo a kwanta ba shikenan, a'a, za a ci gaba. In an yi nan yau, gobe a yi can. To haka Abuja ke so. Saboda haka yana kira ga su 'yan sandan Abuja su ci gaba da yin wannan ƙoƙarin, su ci gaba da yi, shine wanda zai sustaining din zaman lafiyar Abuja din.
Kwamishinan 'yan sanda mai ritaya Rabiu Ladodo. Masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka, sunana Hassan Maina Kaina da na shirya na gabatar ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To a gaishe ka da tawagarka. To.
To muna gab da buɗe muku layin waya ku kira ku bayyana ra'ayoyinku kan maudu'in da mai magana zai zaɓa da kansa. Lambar da za ku kira ita ce 202-980-6850. Muna jiran ku. Kamar yadda muka ce, yau mai magana shi zai zaɓi. Yau wato ga kira daga Naija. Wa ke magana daga Naija?
Ibrahim mai wankin hula a garin Mai Godiya Kimba, jihar Neja, memba muryar matasan Afirka reshen jihar Neja.
To takwara, muna jinka.
To masha Allahu, yau abu da nake tafa da shi kira ne ga ainihin al'umma arewacin Najeriya da sauran kuma al'umma na sassan Najeriya.